Ɓaɓatu kamar suda ba a sai ta harshe ba, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda.
Allah gafarta malam, ka ji gaskiyan abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da farko tambayar da zan yi maka, da ka ganta a wannan halin ka yi sha'awarta ne?
Ƙwarai kuwa.
To da kai sha'awarta, wani abu ya fito daga cikin al'aurarka ne?
Eh, Allah gafarta malam.
Abin da nake nufi, maziyi ne ya fito daga cikin al'aurarka ko kuma maniyyi ne ya fita daga cikin al'aurarka lokacin da kai sha'awa daga gani?
A'a, maziyi ne.
Allah gata malam, wannan shine sahihin abin da ya faru.
To gabaki ɗaya abin da za mu magana a kai da kai da kuma kai abin da ya faru, idan mutum yana azumi ya jawo sha'awa tare da matarsa ma wacce take halal ɗinsa, nan ba muna maganar zunubin da kuka aikata ba, a'a, tare da matarka ma akwai ladabai da aka tanada ga mai azumi, akwai abubuwan da faƙihai suka faɗa. Dukkanin abin da zai janyo sha'awa tsakaninka da matarka to ka guje masa. Matarka ma, shari'a addinin musulunci ta yadda kana azumi, matarka tana azumi, za ku yi magana da ita, amma shari'a ba ta yadda a yi doguwar hira wacce za ta zama akwai kwantar da hankali a ciki ko nutsuwa irin ta masoya ko buƙatar juna ba. Sannan kuma shari'a ta amince kana azumi, matarka tana azumi, za ka iya kallanta. To amma shari'a addinin musulunci ba ta yarda da annazarin mustadamu ba, ma'ana ka ƙura mata idanu ko kuma ita ta ƙura maka idanu har da ka sannan a samu wani abu ya zo na sha'awa, kuma ba a yarda a yi abin sumbace ta ba ko kuma a haɗa jiki da ita ba. Amma malaman fiƙihu suna cewa idan ga wanda zai samu kuɓuta a cikin haɗa jiki da ita ba zai yi maziyi ba, wannan abin da aka ce karahiya ne. Akwai wanda kuma malaman fiƙihu suka ce idan har ba zai samu kuɓuta a gare ta ba ko ita ba za ta kuɓuta ba, in irin wannan abin ya faru tsakaninsa da matarsa, to haramun ne ma kuma ya aikata. Saboda haka to kai tsaye wannan abin da ka aikata, ka aikata zunubi gagarumi, kuma azuminka da kai ma naka azumin ya karye. Saboda haka duk mutumin da yana azumi maziyi ya fito masa, to wannan azumin nasa ya karye. Don haka wajibi ne bayan sallah sai ya rama. Ana saurare? Bayan sallah sai ya rama azumi ƙwaya ɗaya, wannan azumin da ya karye. Inda an samu akasi aka ce kuma maniyi ne ya fito a wannan zamanin, to wannan azumin sai an rama shi kuma sai an yi kafara. Sannan kuma akwai ban mamaki da har a ce mutum yana azumi zai saki ragamar da aka yi masa ta ladabin da shari'a addinin musulunci ta tanadar masa, wanda zai lazamta yana azumi, sannan kuma ya saki ragama ta ilin falala da shari'a addinin musulunci ta tanadar masa ta abin da yake samu in yana azumi, ya shiga aikata abubuwan da kuka ce muku aikata. Da farko, yaushe mutum yana azumi zai ce wai bari in rage rana tare da abin da yake ko da ba azumi ba ne, wannan abin da yake aikatawa haramun ne. Ko da ba azumi ba ne, abin da yake aikatawa haramun ne. Babu wata maganar rage rana ga mutumin da yake yin azumi. Maganar bari mu rage rana wata kalma ce wacce za a kiranta maguzanci ne kawai a ciki, ba shari'a addinin musulunci ba ne. Abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabinsa da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisansa, malamai na fiqh suka faɗi fahimta, suka fitar da ladubba masu yawa ga mai azumi. Ɗaya bayan ɗaya za mu faɗi gwargwadon iyawa nan a ji.
Mai azumi shari'a ta ladabta masa ya riƙe harshensa. Wa'annan gaɓoɓin nasa guda 360 da Allah Ubangiji ya masa, ya riƙe su, kar ya tafiyar da su sai a wajen da ya zama ɗa'a ne, bin Allah ne. Lasiyan ma harshe, mutumin da yake azumi ya riƙe harshensa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da yawa akwai mai azumi, a azumin nan sunansa mai azumi kawai, amma rabansa a cikin azumin kawai dai ya ji ƙishiro banza, ya ji yunwa banza, ba shi da komai. Shi ne mutumin da yana azumi bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, bai yi duk abin da ake ce zai lalata masa azuminsa ba, amma ya zauna zaman hira, ya zauna zaman karta, ya zauna zaman yi da mutane, ya zauna zaman musu irin na siyasa, ya zauna da musu zaman musu irin na bal, ya zauna kan surutun da shari'a addinin musulunci bata dora masa ba, bata kuma nema a kansa ba, ya saki harshensa. To irin wannan ne ya riƙe bakinsa dai, bai ci abin sha ba, bai ci abinci ba, yamma ta yi yana zaton ya yi azumi, ba shi da wani rabo, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai ya sha kishiro banza, ya kuma ci, ya kuma sha yunwa banza, ya sha ranar banza. Duk abin da ake ba mai azumi ba za a ba shi ba. An gane ko? Saboda haka maimakon mu zauna zaman karta, ko mu zauna zaman ludo, ko mu zauna zaman hirar siyasa, ko mu zauna zaman hira irin ta bal, ko mu zauna wata shagala wacce a shari'ar addinin musulunci bata shagaltar da mu a kansa ba, to sai shari'ar addinin musulunci sai ta kawo mana, saboda rahama irin ta Ubangiji, bautar Allah da za ka yi ba azumi a bakinka, bautar Allah da za ka yi kana da azumi a bakinka, ta ninka ba ninkin ɗin irin bautar da za ka yi wata Allah idan kana azumi a bakinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumi ko da kwantawa yayi bacci, bai ce uffan ba, bai wani aikin lada ko ɗaya ba, abin da ake rubuta masa kawai lada ake rubuta masa. Idan ya zauna bai baccin ba, ya zauna kawai ya yi shiru. Abin da nake nufi shine, idan mai azumi yana bacci, baccin da ake yi ya gafarta masa zunubinsa ake. Idan yana zaune bai yi karatun Ƙur'anin ba, bai yi bacci ba, kawai ya yi shiru, kawai mala'iku rubuta masa lada suke. Idan ko ya yi aiki, to aikinsa mudha'afan alaihi, duk abin da ninninka masa ake yi. Mutum ya yawaita karatun Ƙur'ani, yawaita zikirin Allah, salatin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ga baqiyatu salihatu shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan zikirin ta ko ina ka fara, Ubangiji da nassin Alqur'ani shine ya aiko mana baqiyatu salihatu takannas ta Kano. Annabi sallallahu alaihi wasallam ina cewa wata taska ce ita a gidan aljanna, baqiyatu salihatu, ka riki wannan kana yi ko da duk iya wuninka ba kai ba, a samu a iya wuninka ma ko 200 ka yi. Ballantana idan mutum ya yawaita abin da ya yawaita za a ci gaba da bashi. Istighfarin nan gashi nan, abubuwan nan da muke ciki wanda muke cewa na duniya ya dame mu, tashin hankali da bakin ciki da bala'i da muke cewa ya dame mu, istighfari muka bari. Saboda haka mu ɗauki istighfari, arziki maya maya mu ɗauki istighfari. Salatin Annabi irin darajar da ake samu daraja ce wacce take bata da farko bata da ƙarshe. Domin duk mutumin da ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, kamar inda na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da nasin hadisi ingantacce, Allah subhanahu wataala shi kuma sai ya masa irin wannan salatin 10. Allah fa sai ya masa irin wannan salatin 10, sai ya daga darajarsa 10, sai ya shafe sayyi'arsa 10, sannan kuma a da masa da kwatankwacin 10 da yi. Fal yaqallu zalika aw yakathir, in 1000 kai haka za a yi maka, idan 100 kai haka za a yi maka. To kada mu yarda mu tafiyar da rayuwarmu, mu tafi da lokacinmu a banza a kowane wata ma ba na Ramadanu ba. Inda ake ninninka lada a Ramadanu, to fa haka ake ninninka zunubi a Ramadanu. Ana fahimta ko? Saboda haka Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ganar da mu.
Saboda haka wannan abin da na faɗa shi ya kamata ku ɗauka ku sa a gabanku. Kamar dai na gaya maka, bayan sallah za ka rama azumi ƙwaya ɗaya. Kai ma bawan Allah, bayan sallah za ka rama azumi ƙwaya ɗaya. Saboda haka rayuwarku ta irin wannan tafarkin ladabin da aka nuna mana, wanda shine najati, kuma shi Ramadana yake nema, shine za mu samu cikakken Ramadana, mu samu kuma abin da ake bayarwa a Ramadana, ya zama ba mu yi wahalar banza, mun ƙishirwar banza, mun sha ranar banza ba. Gobe alƙiyama kuma Allah Ubangiji jefa mu a wuta. Ubangiji Allah kyauta. Allah ya taimake mu.
Za mu koma.
To babu Babu
Za mu koma.
Hannunka mai sanda, ɓaɓatu kamar suna, ba a sai ta harshe ba. Hannunka mai sanda, hannunka mai sanda, hannunka mai sanda.
Ya kamata ki fahimce ni ba.
Na fahimce ka mana.
Aure duk sanda za a yi shi abu ne mai kyau.
Sai ya zo rana tsaka ya ce mu shiga ɗaki, ni kuma sai na ga hakan ba daidai ba ne.
Kuma kin ga dai ai ba ki bijirce ma mijinki ba.
Bibiya da kuma samar da ganin wa ido abin da yake faruwa shi kadai zai bambance maka shin auren dab da azumi yana da amfani ko kuma a'a yana da wata illa ta musamman. Auren azumi.
Mu shiga daga cikin Allah.
Ki me za a yi?
Sanda na hana bikin nan.
Kusa da azumi, a bari bayan sallah a yi shi. Da Allah mu shiga daga ciki.
Auren azumi.
Abin da ya faru kenan Maryam. Yau ɗin nan da ranan nan.
Ni da ita gaba ɗaya muna jin kunyar junanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashiryin wannan shirin Ismail Bashir Isa, wanda ya ba da umarni Bashir T Sharif. Auren azumi.
Mutane ba aka tara suka yi shaida, kina tambaya ta me za a yi? An yi abin kuma sannan kun zo kun yi aika aika.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Auren azumi. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin a tashar mu mai suna IBI TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Billahi la ilaha illa huwa. Ina zaune ba za ki damu fitina da tashin hankali ba. Ni ban ɗauko kaina magana ba, ban taɓa 'yar kowa ba, ba shagi ne taɓa 'yata. Billahi la ilaha illa huwa.
Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Kin san cewa ba zai taɓa yiwa na aure ki ba ko?
To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
Kin san gidanmu gidan tarbiyya ne.
Alhamdulillahi.
Domin na alhamdulillah.
Ka cika aibata ƴaƴan mutane.
Yanzu ƴaƴansa 18 kullum baya samun 8,000.
Yar hau.
To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba ƴan mutunci bace ba.
Ta zama mana abun kunya.
Ban taɓa faɗa alheri akan ƴaƴan jama'a ba.
Kuma ta ya za a yi haka ya faru?
Ni ne tantiran ɗan iska ba ku ba.
Dadi, mu shiga daga ciki mana.
Wannan rayuwar bata dace da ke ba.
Ban shirya koma gida yanzu ba.
To saboda me?
Wannan tsohon fa.
Rayuwa ƙalubale ce ga duk wanda ya tsinci kansa a duniya. Haka idan ka riski iyaye na gari, babu shakka ka dace da rabin jin daɗin rayuwa. Amma idan ka samu akasin hakan kuwa, tilas a jajanta maka duk a cikin shirin 'Yar Hau.
Asiri na zai tono.
Ban gane matsala ba.
Me maganar munafunci a cikin wannan magana?
Ni kake ɗaga wa murya?
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Zan yi maganin ki.
'Yar Hau.
Ya kamata ki bani dama in je gida in sallami iyali sannan je wajen aiki.
Ban gaya maka cewa ka daina maganar matarka a gidan nan ba? Ka san da matar taka ka zo kana nema na?
A to ai ke ma kin san dai a nan na kwana.
To wallahi baka isa ba.
Ke ce dai baki fahimce ni ba.
Dan rufe min baki.
Da na san wannan magana cewa wallahi da ban saurare ki ba.
Ko dan ɗan da ke ciki na.
Ya sa na tausaya miki.
Bari in ɗauko mayafi na mu tafi.
Gaskiya gobe zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ba za ka zo ba kenan koya?
'Yar Hau ta zama tambararriya sannan ta kasance tamkar akuya a layi. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wani ƙayataccen fim a leda, 'Yar Hau.
Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewar ka zo da safe domin ka ja min ruwa, don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa.
To idan ba kai ba ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Wannan shiri zai fara zuwar muku a tashar Ƙarshen Sati TV a ranar 12 ga watan Mayu duk ranar Laraba.
Lafiya me ya faru? Waɗannan kuma waɗanne ƙazamai ne ku cakai? Daga ina suke?
Wannan kuma mahaifiyata ce, wannan kuma matata ce.
Shi ne kuma kake ɗaga min murya? Sai me?
Wannan wace 'yar iska ce ke ƙoƙarin baka umarni?
Babu ruwanki, kowace ce ina ruwanki da ita.
Daga dukkan alamu wannan daga ganin ta karuwa ce.
Kin ga dattijuwa, ki ja girmanki, idan kuma ba haka ba so kike in zagi uwar.
'Yar Hau, shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishari.
Haka ka lalace?
Kun bata mata rai.
Kan Rufe min baki.
Amma gaskiya ke ba 'yar mutunci bace ba wallahi.
Ni kike gaya wa cewa ni ba 'yar mutunci bace?
Labari, tsarawa da kuma bada umarnin shirin, Malam Aminu Asra.
Kuma ni 'yar tasha ce fiye da yadda ke tunani, 'yar hauce ni.
'Yar Hau na nan tafe, kada ku bari a baku labari.